To kaga cikakkiyar tsayawa da kamala, ga karatu mai kyau. To gwargwadon yadda ka tsare waɗannan ladubba na sallah yadda manzo Allah ya koyar, gwargwadon yadda zaka rabu da wasu wasi. Ta iya kuma Allah ya jarrabe ka, ka yi ƙoƙarin kiyaye adab din da komai da ake buƙata gwargwadon yadda ka iya ko kai koya daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wasu wasi ya riƙa zo maka lokaci bayan lokaci. To duk lokacin da wasu wasi ya zo maka kana cikin sallah sai kai isti'aza. Manzo Allah ce kai isti'aza ka tofa hagu har sau uku, insha Allah shaitan zai tafi ya barka. To wannan shine abin da zaka yi, ƙoƙari kai ƙoƙari ka koyi sallah irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan duk da haka wasu wasin ya ci gaba da damunka, to kana cikin sallah ya halatta kai isti'aza ka tofa hagun ɗinka, a'udhu billahi ka tofa hagun ɗinka, ya halatta. Hadisi ya nuna haka. Ko da yake waɗansu malamai sun ce idan mutum ya tofi a cikin sallah to yayi ƙari, sujadan ba'adi ta kama shi. To ƙarin mai suka ce an samu ƙarin ta da fa dan ya ce tuf. To amma ai tuf ba zance ba ne ba, idan kuma zance ne to wani yare ne? Hausa ne ko Kanuri ne ko Fulatanci ne ko Yarbanci ko Turanci? Tuf haka fa kawai tofar da yawo ne, wannan ba magana bace. Da haka ba wani ƙari da kai cikin sallah. Ko bin umarnin manzon Allah kai, dan ya ce kai tofi idan shaidan ya dame ka. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa na ji magana da kai dangane da sharifai, to ina so in tabbatar maka da cewa sharifai wanda wuta ba ta cin su a nan garin ma in kana so ne zan kawo mutum 1000. Abin da yake cewa ya ce wai da wuya ka samu wani gida daga cikin gidaje na Kanuri inda babu sharifi. Haka ya ce, ya ce da wuya ka samu family ɗin da babu sharifi a cikinsu, wanda da za a samu wani mutum ɗaya zakka wanda wuta ba ta cinsa. Wani ma zai zo ya sa hannun shi a irin ramin da ake sa ƙwallon tarki, ba abin da zai same shi. Kuma babu wani magani da suka sha, haka Allah ya yi su. Haka ya faɗa, ban sani ba ko wa shaida ya ko ne za ku ba da shaida. Ni ba ta ne ba a samu masu da'awar shariftaka ba. Wannan kan ya kamata ka tabbatar cewa a Kano nake, a Kano kuma har akwai unguwar sharifai da sarkinsu da sakatarensu. Ka gani? Ashe sun fi Kano yawa kenan. Unguwa ce guda sunanta unguwar sharifai, ko ba haka ba? Akwai shariftaka ta cewa mutum ya ce shi jikan annabi ne, a yi da'awarta. Wannan ita ce muka na faye zafafa magana a kanta, domin mutum ya yi da'awar cewa shi jikan ta a karance kuma na faɗa a ran nan shine galibin waɗanda zaka ga suna wasa da wuta ba ta cin su, sun fito su yi da'awar shariftaka su wuta ba ta cin su, amfani suke da waɗansu magunguna, waɗansu ma tsafi suke, waɗansu ma sihiri suke. Wannan tabbas na gani. Ina jin na taɓa baku labarin wani sarkin sharifai ko ne, wato wani mutum ne a nan cikin Najeriya ne, sai ya je Nijar. Da ya je Nijar sai ya ƙarya ce shi sharifi ne. Sai aka ce ga sarkin sharifan gari kaza ya zo. To a garin kuma duk al'ada duk shekara ana wani wasa na wuta inda makera suke zuwa a hura wuta su rinka shiga ciki, ko a sa ƙarfe ya zafi ana ɗaɗɗarawa a jiki. To sai aka ce to ga sarkin sharifan gari kaza ya zo, ya kamata a gayyace shi. Shi bai sani ba, shi ya je a bisa rashin dace, ya je yau ya yi da'awar shariftaka kuma gobe ake wasan wuta a garin, kuma ƙarya yake, shi ya sani. Aka hura wuta fa duk kowa yana ta wasa da wuta cikin makera, wanda ake jira kawai sarkin sharifan gari kaza, ba na so in faɗi sunan garin. Wuta tana ce, aka rasa yadda za a yi, cikin sai ɗururuwa ya rasa yadda zai yi. To ɗaya daga cikin sharifan garin wanda yake yana a cikin irin masu sun shahara da tsafi, shi ya san cewa wannan ƙarya yake. Sai ya ce akwai yadda za a yi, za mu fita ni da kai, akwai abin da zan baka wanda wutar ba za ta yi maka komai ba, sai dai kawai kar ka ji tsoro, amma idan an tashi duk abin da ka samu za mu raba daidai. Ya ce eh, ya yadda za su raba daidai. Shi da yake san ma ai shi ta Imrul Qais ce wa qad tawwabtu fil afaqi hatta raditu min al ghanimati bil iyabi, so yake ma a dawo lafiya ba wai a samu wani abu ba, ko ba haka ba? Raditu min al ghanimati bil iyabi. Da haka sai ce a tafi, da aka tafi sai ya bashi wata sanda ya riƙe. Wato ya ce shi da ya taho gaban sa na faɗuwa, ya sa irin doguwar hular da na faɗa muku ja, ana cewa ga sarkin sharifan gari kaza. Da yayi haka da sanda ya nufi wutar, sai wutar ta matsa baya. Kaga tsafi ne wannan. Ya nufe ta sai ta matsa baya, aka ce lalle wannan kan ba dama ne. Da aka yi ta kyautar kuɗi da menene da sauransu. To kaga waɗannan ai duk matsafa ne. Haka kawai sai mu ce maka wannan sharifai ne ko jikokin annabi ne? Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Za dai mu tashi aya ta 81. Ubangiji ta Allah ya ce mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما
Da zaran ta yi dogon rai zuwa an sake turo na annabi, to dole ta bi wannan al'umma, ta bi wannan annabi. Ina fatan kun fahimta. Sai Allah ce me? Afa ghayra
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Afa ghayra dinillahi, shin wani addini daban wanda ba na Allah ba, yabghuna, mutane suke lalube su ɗauka su riko da shi? Wata aƙida daban ba wadda Allah ya saukar da littafi don ita ba, ba wadda Allah ya turo da manzanni don ita ba mutane suke so, aƙidar gargajiya, aƙidar maguzanci ko yahudanci ko kiristanci, wani addini daban yabghuna suke nema. Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhalin Allah shine wanda duk ke cikin sammai da wanda ke ƙasa ya miƙa wuya gare shi. Halittun da ke cikin sammai na mala'iku da halittun da ke ƙasa na bil adama da aljan, gaba ɗayansu sun miƙa wuya ga Allah, sun yadda shi kaɗai ne ilahu, abin bauta da gaskiya, bayan yarda su cewa shine al-khaliqur razik al-malikul mudabbir, shine mamallaki mai halitta, kuma shine mai jujjuya al'amura, kuma shine mai arzitawa, sannan kuma shi ake bautatawa shi kaɗai, ba a bautawa wani tare da shi. Shine ma'anar walahu aslama man fis samawati wal ard, wanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasai gaba ɗaya ga Allah suka miƙa wuya, tau'an aw karhan, ko dai bisa ga suna so sun yi da'a tare da ikhtiyari da zaɓin su, aw karhan, ko kuma a bisa tilas dole su bi Allah. Wato bayi iri biyu ne a duniya, akwai wanda suke bin Allah ala tilas ba dan sun so ba, su ne kafirai, suna bin yadda Allah ya tsaro rayuwarsu ta gudana, ba su isa su fice daga ƙarƙashin ikonsa ba. Lokacin da ya kaddara hudowar rana shi za ta fito, ko da ba su so fitowarta ba, kuma in lokacin fitowarta bai ba, ko da sun so ba za su iya fito da ita ba, ka suna ƙarƙashin gudanarwar Allah kenan. Lokacin da ya shirya ruwan sama ya sauka, zai sauka ko da ba sa son saukarsa, kuma lokacin da suke buƙatar sauka Allah bai kaddara saukarwa, babu yadda suka iya, dole su haƙura. Ba su da wata kimiyya da za su kawwana girgije a sararin samaniya ya zubar da ruwa a inda suke so. Ubangiji ta'ala ne kadai wanda yake da ikon kawwana girgije, yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Banda shi ba mai ikon haka, shi ke gina girgije a sararin samaniya, ya tunkuɗa shi, ya tura shi zuwa inda ya so, ya zubar da ruwa adadin lita ko gangar da ya so, kuma amfani ruwan ya amfanar da adadin halittun da Allah ya ga dama. Ƙididdigar hakan duk yana cikin littafinsa, kullum fi kitabin mubin, a rubuce ke a wurinsa subhanahu wataala. To kaga gudanar wannan, dare ya zo, rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro, sai ta haɗiɗe yadda Allah ya tsara ta haɗiɗe. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye, ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aw karhan kenan. Dole su yi zugum su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana-kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aw karhan kenan. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bautata masa, sai ya samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba. Dole ne gyada ta yi mai, in ko ta ki ta sha matsa. Saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, kuma babu lada. To kaga lalle ikon Allah ba ƙaramin iko ba ne. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Aw lam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili, yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Kowane irin halitta inuwarsa tana durƙusawa ta yawa Allah sujada, ko mai inuwar ya so ko bai so ba, taw'an aw karhan yatafayya'u dhilaluhu an al-yamin wa shama'ili sujjadan wala hum yunzarun. Ba za a yi musu jinkirin azaba ba, illa allazina tabu min ba'd zalika, sai fa waɗanda suka sake tuba bayan haka, Ma'ana in suka sake tuba bayan wancan riddar da suka yi, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jin kai ne. To kaga akwai wanda suke ba da fatawan cewa idan kana laifi sai ka tuba, ko bayan ka tuba sai ka sake koma laifin, wai daga baya in ka tuba ba za a karɓa ba. Kaddara mutum ya tuba ya koma, ya tuba ya koma har sau 100, in dai a tuba da ya ta ƙarshe ta 100 bai sake komawa ba, ta zama tuba tabbatacciya, to ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan ayar illal ladzina tabu min ba'di zalika. Zalika ɗin nan sai ya zanto dukkan riddar da ka taɓa yi a baya, dukkan kome da ka taɓa yi, ba kome na aure ba, kome na ka tuba daga laifi ka sake komawa, sai ya zanto an yafe maka shi a nan gurin kenan. Illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma dai wannan baya nuna ko mutum yayi wasa da tuba din, ya tuba ya koma, ya tuba ya koma, dan ba da tabbacin kila yana komawa kuma kafin ya sake dawowa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga hadari ya shiga ciki kenan. Amma idan ya tabbata a aikace mutum ya tuba sai kuma ya sake ridda, sai ya dawo zai shiga musulunci, sai aka ce ai da matan ya taba zuwa ya shiga, kar ka ce a to ba za mu karɓa ba, sai ya karɓa. Mai yawa a yanzu din ya karɓi musuluncin da kyau ya ci gaba da yi. Mai yawa a yanzu din tuba din ta zanto tabbatacciya. Mai yawa da ba a gargade shi ba, mai yawa da bai sami ilimi ba, mai yawa da bai samu faɗakarwa ba. Abinda za ka yi ƙoƙarin ka nuna masa falalar da ke cikin tuba da haɗarin da ke cikin mutum ya ja da baya bayan ya tuba. Ina fata mun fahimta. To kaga dokokin Allah akwai sauƙi a kansu, inda duk wanda ya laifi ya tuba daga laifi, in ya koma laifin a ce kuma daga baya ko ya dawo ba za a karɓi laifinsa ba, to kaga ai mutane da dama za su samu kansu cikin matsatsi. Amma addinin musulunci ba matsatsi da musgunawa ko takurawa a cikin sa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Shine Allah ce illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba bayan haka suka kuma gyara ayyukan su, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Sai Allah ce mai
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Innal ladzina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafarta bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sannan sai suka ƙara kafirci ɗoriya akan na daɗin, lan tuqbala taubatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, wa ula'ika humud dallun, kuma irin waɗannan su ne batattu. Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai ɗin ba su tuba ba, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, ba za a karɓa ba daga wajen ɗaya daga cikin su mil'ul ardi, ko da zai bayar da abin da ya kai cikin ƙasa, zahaban na zinariya, tamyizi kenan ko, wala wiftada bihi, ko da mutum ya nemi fansan kansa da shi. A ce mutum yana da dukiyar da ta kai cikin ƙasa ya bayar dan a fanshe shi gobe kiyama kare shiga wuta, to ko da zai bayar din ba za a karɓa ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, za a zo da mutumin da yake kafiri, Ubangiji ta'ala ya ce da shi, inda a ce zan cika maka ƙasan nan da zinariya da azurfa ko da zinariya, sannan kuma in ce ba zan tsamar da kai daga wuta ba har sai ka bayar da ita, sannan ka fashi kanka, za ka bayar? Dan adam a guji zai ce eh zan bayar, duk da san dukiya da dan adam yake da shi, amma zai ce zan bayar. Sai Ubangiji ya ce na nemi abin da yake mai sauƙi bai kai haka girma ba a wurinka, amma ka ki, na nemi kar kai shirka amma sai da kai shirka, da haka yau ba za a karɓi fansa daga wajenka ba. Shine lan yuqbala min ahadihim law al-ardu zahaban, cikin kasa na zinari inda ɗaya daga cikin su zai bayar ba za a karɓa ba, wala wafta bihi, ko da ya nemi fansan kansa da shi. Allah ce ulaika lahum azabun alim, irin waɗannan suna da azaba mai radadi, wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai taimake su a gobe kiyama. Wato ba wanda zai taimakawa mutumin da ya zo duniya har ya tafi ba tare da ya shiga musulunci ba. Allah ya tsare mu. Ayoyin nan guda biyu suna da alaka da juna, amma dai ta farko ma'anarta ta dan firkitaswa, don Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru ba'da imanihim, waɗanda suka kafirta bayan imaninsu sun mazdadu kufran, suka ƙara kuma wani kafircin, lan tuqbala tawbatuhum, ba za a taɓa karɓar tubarsu ba.
Mun ko san ka'ida ta Alqur'ani, Allah ya ce zai karɓi tuba. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati wa ya'lamu ma yaf'alun, ko wa ya'lamu ma taf'alun, kamar da yake wata qira'a. Qul ya ibadiy allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Waɗannan ayoyin na nuna duk wanda ya tuba za a karɓa. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Waɗannan nassoshi abin da suke nuna wanda duk ya tuba za a karɓa. Ba ma kamar ayar da ke cikin Suratul Zumari: ya ku bayi waɗanda suka ƙetarewa kawunan su iyaka, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji. Inna Allaha yaghfiru dhunuba. Ko ana aka tsaya, kowane zunubi ya shiga ciki, domin alif da lam din istigraqiyya ce ko jinsiya ce, ta shafi kowane irin wato zunubi da mutum yayi. Ana ga kuɗi ga iko, amma hanyar da zai bi guda ɗaya ce, kuma ana faɗa tsakanin wata kabila da wata, da wata ƙasa da wata ƙasa, ya ce zai keta ta hanyar akwai haɗari. Jirgin sama ya bi ta sararin samaniyar inda ake faɗa din akwai haɗari, kila waɗansu sa iya harbo shi yan mun daga daɗi ba abin da ya masa zafi. To a nan aikin hajji ya faɗa akan ku har sai an sasanta tsakanin masu faɗa. In ba ku da wata hanya sai nan, in ko kuna da wata hanya sai ku kewaye ku bi duk tsawonta. Ashe wannan shine istita'a. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara. Ma'ana wanda ya samu guzurin ya je sai ya ki zuwa, ya ce Allah bai kira ni ba, shine wa man kafara. Ya zama fassara da Hausa? Wanda ya kafirce. Kausasa harshe aka yi, ma'ana ga dukkan wanda ya samu aikin hajji, ikon ya je aikin hajji ya ki zuwa, ma'ana munin abin ya kai a sa masa suna kafirci. Laifi ne mai girman da ya kai a raɗa masa sunan kafirci. Wa man kafara, dukkan wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Da yawa daga cikin malamai na salaf suka ce irin wannan nusus waɗanda aka kawo su don wa'idi, kar kai dogon bayani, ka fassara sa haka ka tafi, sun fi tsoratarwa. Amma in ka tsaya kana haka kana haka, sai ba wani har ga tsoron sai ya fita. Da haka dai wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ubangiji ta'ala mawadaci ne ga barin bayi, ya wadata ga barin sa, babu shi babu shi. Ina fata an fahimta. Umar dan Khattab ke cewa kana da halin zuwa aikin hajji baka je ba, ya ce to ina ruwa na, kila so kake ka mutu bai hude ko balasare. Kana da aikin kuɗin da zaka je aikin hajji baka je ba, ya zan yi da kai idan Allah ya kaddaro zaka mutu bai hude ko kirista? To kaga aiwa man kafara din kenan. Allah ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa wallahu shahidun ala ma ta'malun. Qul, kace da su, ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitab waɗanda aka bai ma littafi, lima takfuruna bi ayati llah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah fa zai ba da shaida kan abin da kuke aikatawa. Qul, kace da su, ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitab, lima tasudduna an sabilillah, dan me kuke kautarwa daga tafarkin Allah, kuke kautar da man amana, wanda ya yi imani, sai ku nemi ku bauɗar da shi ku mayar da shi baya. Mutum ya yi imani kuna son ku mayar da shi baya. Tabguna ha wajen, kuna son hanyar Allah ta zanto a karkace, wa antum shuhada, kuma ku da kanku kuna shaida kan cewa abin da kuke kuskure ne, laifi ne. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai gafala ba dangane da abin da kuke yi, yana sane da abin da kuke aikatawa. Sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan kuka bi wani ɓangare na ahlul kitab waɗanda aka bai ma littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku bayan imanin ku kafirai. In dai kuka ce za ku biye musu cikin duk abin da za su tsara muku, cikin abin da duk za su kawo muku, to za su sai sun sa kun yarda. A yau ko abin da duniyar musulunci take ciki kenan. Biyayya da muka yi musu cikin tsare-tsaren mulkin mu, biyayya da muka yi musu cikin tsare-tsaren tattalin arzikinmu, ko tsarin bayar da iliminmu, ko tsarin siyasar mu, Ya taimaka ƙwarai mu samu kanmu cikin nesa da tafarkin Allah, nesa da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ka'ida ce da Allah bayar: in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, in kun bi waɗanda aka bai mu littafi, yaruddukum ba da imani kun kafirin, za su mai da ku kafirai bayan ko da kuna da imani, sai sa ku bijire ma Ubangiji. Yanzu yau ba mu da tsari na tattalin arzikin ƙasa wanda yake tafiya akan tsari na addinin Musulunci, akhzan wa ata'an, bayarwa da karɓa, sawa'un bayar da bashi, sawa'un cinikayya, sawa'un kwangila, sawa'un gudanar da gwamnati, sawa'un gudanar da kamfanoni, don muna bin tsari ne wanda Yahudawa suka tsaro mana. Bankunan mu suna bin tsari wanda Yahudawa suka kawo mana. Mun kasa samun istiklaliya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Siyasa ta tattalin arziki ba mu da yanci a kanta. An ba mu mulkin kai shekara 40, amma kuma har yanzu ba mu da wannan yancin kai din ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ballantana kuma tsare-tsare da dokoki namu da ke gudanar da gwamnatinmu na yau da gobe. Daidai da tsare-tsaren ilimi ba mu da namu na kanmu, sai abin da suka tsaro mana, sai abin da suka ce mana. Muna tafiya sakandare aji 5, firamare aji, suka ce ku rushe wannan, ku yi tsarin 6334. Haka kawai sai aka bi su, sawa'un yana da amfani ko baya da amfani. Muna tafiya muna da teachers college, muna da waye, aka ce a rushe wannan, a yi kaza. Muna tafiya muna da kaza, a rushe wannan. Muna tafiya maza daban mata daban a ɗakin ɗaukan karatu, suka ce a cakuɗa, wayewa ne, ci gaba ne, duk a hargitsa. Ma'ana ba mu da yanci kenan mu. Ai sai mu ɗauki boko, mu yadda za mu yi boko ɗin, amma mu kawo tsari wanda ya dace da addinin mu, da tarbiyyar mu, da al'adun mu na gargaru da muka gada iyaye da kakanni. Sai ya kasance bokon akwai shi, kuma tarbiyya akwai ta, kuma tsoron Allah akwai shi. Amma ina amfanin bokon da ba tsoron Allah a ciki? Ina amfanin turanci zalla babu takawa? Ai bai da amfani. Amma turancin da aka garwaya shi da takawa, bokon da aka garwaya shi da tsoron Allah, ilimin da aka garwaya shi da tarbiyya da hali na gari, wannan shine abin da yake wajibi akan mu gudanar. Kako wannan in ma gwamnatin tarayya ta ki a matsayinta na tarayya, tunda ƙasar tana bin tsari na secularism, babu wani dalili da jihohi namu masu rinjayen musulmi ba za su kawo tsare-tsare ba na tattalin arziki, na bayar da ilimi, na menene, na zamantakewar jama'a, wanda za su kawo tsarin Allah a ciki. Kaddara suna jin tsoro su sa masa suna tsarin Allah, kar a ce sun ce shari'a, su kawo tsarin su yi shiru kar su ce shari'a din, amma a ga tsarin Allah yana tafiya. Bashi.